An wayi gari da ɓullar hotunan wannan mutumin mai suna Bala Muhammad a kafofin sada zumunta, duba da irin cece kucen da hotunan nasa suka janyo. Da fara idan fara kallon hotunan sa ne a shafin Instagram ana cece kuce a kansa, haka zalika ma a Facebook da kuma sauran kafofin sadarwa. Wannan ne sa muka yi dogon bincike akan mutumin, sannan muka gano wasu abubuwa waɗanda za su baku mamaki a yanzu. Shi da wannan mutumin mai suna Bala Muhammad ɗan garin Bauchi ne, wanda kuma ɗan siyasa ne sosai da sosai, domin biyo bayan binciken da muka yi mun tabbatar da cewa ɗan siyasa ne. Sai dai abin da ya sa muka dogon bincike a kansa shine yadda wasu suke bayyana cewa duk iskancin Murja da kuma G Fresh ya dame su sosai da sosai. Ma'ana duk abin da 'yan TikTok suke yanzu, musamman Murja Ibrahim Kunya da kuma G Fresh, ya fi su iskanci kamar yadda mutane suke bayyanawa. To sai dai faɗin hakan ne yasa mutane da dama suke ta mamaki, suke tambayar shi ɗin wane ne, sannan kuma me yake yi, wanda hakan ne yasa muka tsananta bincike a kansa, sannan muka nemi shafinsa a Facebook muka gano wasu abubuwa waɗanda yasa mutane suke cece kuce a kai. Wasu wata na da ɗaukan hankali, sannan kuma za su karya dokan kafofin sada zumunta da muke kawo muku labari, amma za mu saka muku wasu hotunan kaɗan daga ciki. Sai dai magana cewa ya fi Murja da G Fresh aikata badala ne ya samu da yawa daga cikin mutane suke kokonto akan haka. Yadda wasu a comment section suke bayyana cewa gaskiya zai fi su, domin ko yawanci abubuwan da Murja take faɗa ba da gaske ba ne, sannan kuma wasu abubuwa ne wanda kawai a baki take faɗa ba ta aikata su. Haka zalika shi ma G Fresh. To amma wannan tsohon yana bayyana abubuwan da yake aikatawa ne yana wallafa su a shafukan sada zumunta kamar yadda kuke kallon waɗannan hotuna. Duk da ba bidiyo yake ba, amma yana wallafa hotunan sa ne a shafin Facebook kamar yadda kuke gani. Ga kaɗan daga cikin ƙorafin da mutane suka yi ta yi akan sa game da shi wannan mutum mai suna Bala Muhammad. Garkuwar Arewa Blog ya fara da cewa jiyar da ya koma amma har yanzu faɗi yake bai tuba ba, dan Allah ka tuba baba. Sunansa Bala Muhammad Shaf, asalin ɗan DASS ne kuma ɗan garin Bauchi ne. Dan Allah waɗanda suke garin Bauchi, ku yi coordinator ɗin malamai waɗanda za su je su yi masa wa'azi domin ya shiryu, a fitar da shi daga sharrin shedan. Bayan wannan kuma wani al'amari mai ɗaukan hankali ya bayyana cewa halin da ake ciki bayan labari da kuma hotunan Bala Muhammad Shaf ya bayyana a kafofin sada zumunta. Babban abin tashin hankali shine matan da yake postawa a shafinsa wasu sun jima da yin aure, wanda a yanzu sanadiyar haka yasa ake sakin su. Ga dukkan alamu wannan mutumin sanannen mutum ne a garin Dass na jihar Bauchi, sannan kuma muna kira ga hukumar jihar Bauchi da kuma masarautar garin Bauchi da kira mutumin nan a ladabtar da shi, a nuna masa ba haka ake rayuwa ba, domin koyanci matan da yake wallafa hotunansa a shafukan sada zumunta da yawa sun yi aure, wasu ma kuma sun manta da abubuwan da suka yi a baya, wanda sanadiyar yawon da hotunan yake yakan iya sa mutane da dama su samu matsala, musamman ma mata a rayuwar auren su. Shi da wannan mutumin da kuke gani mai suna Bala Muhammad Shab ya karar da samartakarsa wajen holewa da 'yan matan banza, wanda bayan wai hole da su sai ya hoto kamar yadda kuke gani na wallafa a shafinsa na sada zumunta a Facebook. Domin kuwa wasu hotunan ma tun lokacin da kafin waya ta fito, ko kuma mu ce waya ma ta yi yawa a hannun mutane, yake wallafa hotunan kati. Ma'ana tun lokacin ana hoton kati, yadda zaka je shagon hoto a ɗauke ka a hoto sannan a fitar maka shi a kati, ba a tura maka ta waya ba. Domin da yawa daga hotunan da ya wallafa na a shafin sa wanda hotunan kati ne, ba hoto ne na waya ba. Muna so ku yi sharing din bidiyon nan domin ya je kunnen mutane da yawa, domin a yi reporting din shafin sa ko kuma a neme shi da goge wannan hotunan da ya wallafa, domin kuwa hakan yakan iya haifar da matsala musamman ga matan da ya wallafa hotunan su. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku akan wannan mummunan al'amari da ya bullo a yanzu, musamman game da wannan al'amari na wannan mutumi. Game da abubuwan da G Fresh da kuma Murja Ibrahim Kunya suka yadda aka ce ya dame, sannan za mu saka muku bidiyoyin su yadda za ku yi compare da abin da ya da kuma su abin da suke. Sai ku yi alƙalanci ku tabbatar cewa wannan mutumin ya fi Murja Ibrahim Kunya badala ko kuma G Fresh, sai ku rubuta mana a comment section. Ga bidiyon Murja Ibrahim Kunya da G Fresh, sai ku kalla.
Na jira bidiyon tsirara ta wai ya fito, update ina ya fito, kuna ruwa. Ni fa kullum abu ya nake. Na rantsi da Allah ni kullum abu ya nake. A'a. Wallahi ni manta ma nake da shi, he na je fitsari he in talalube yana ina muna dan kuna ruwa. Kai ɗaji duniya ne wankas. Wallahi ni ba wallahi ban na gani, ido na a rufe yake, amma duk abin da ake ina tunanin ya a cikin kwakwalwata. Amma wallahi ba na gani a ƙari ko wani dum. A ta caji duniya ne Allah ne duk namijin wallahi kwaf ɗaya ya fi min namiji. In namijin da ya taɓa ni ya sauke caji wallahi ya biya ni kuɗi na ta ƙarshe ta min kwaf ɗaya giredi ya fi ba wai update. Ina yi tsaya ya mun kas. Allah wallan abu ya nake. Ba baƙin ciki ba ulsa ba tunanin me zai je ya zo, duk abin da ya zo shi ne daidai kuna ruwa.
Samarin Daudu, 'yan Daudin gari ku fito, ya game take renin ko a san ko a wa nake gani yawa 'yan bodin ke. An gama jefa jefa a'a. 'Yan bodin haka rayuwa ta miki wakan kuliya.
To ya
za da kika rame duk kika baki kirin kika abin tausayi. Ba shi ba komai ya tafi la ila kai.
Kar ki gaya min.
Kai dai wallahi wallahi 'yan bodin, 'yan bodin ki daina bariki.
Na shiga
Baki ɗaya kwastomomi duk sun gudu. To hasada kike ki hasada da makin
Wayyo Allah na shiga uku.
'Yan bodin.
Ba ki ga na ɗan yi kyau ba a haka?
Ki ganni fa, gani yan sila, gani slim fa. Eh, wannan mata ne kike sha ne na ga bumbun ɗinki yayi bom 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 bom.
A'a, yau ya ba za ka gani ba, ba hasada a raina, ba hasada a raina, rayuwa ta nake lafiya dai na zagaya ni don ubanki.
Ga ba ta sai kwantoka.
To ga kinan yar bodin, a'a, hasada a daina hasada. Shagiyar mota ai daudu ba ga mota nan. Ta ƙara saki ba komai ba ne a gurin ta. Iyo a ciki, iyo a ciki.
Ai wallahi ya taɓa ni, ya taɓa ni sai ya sai da motarsa, ya ajiye motarsa ya yi ciko.
To me za ki aikata? Babu abun da zaki ya taɓa banza.
Wannan farashi nawa, wannan farashi nawa, ni wallahi na fi ƙarfin a yi mun wulaƙanci.
Ƴar iska ƴar daudu ba irin kikan lanki ba duk ta ƙare miki. Wallahi ke dai kin yi asara, ki rage hasada. Ki rage hasada ƴar iskar banza, ƴar iskar wofi.
Haka nake iskanci na a social media in zagi wanda na zaga.
Dalla gafara ta jiki duk kashi, jiki duk S.
Eh, bakin wuta za ki zo ki bi ni da sharri.
S ce.
Da karuwa sai da ɗan daudu.
Sai miki babban goro. Billahi lazi yau dan daudi irin kiyin watacce mutsiyaci wulakantacce galabaitacce duk ka galabaita.
Ah. Ba komai, ina business dai.
Gida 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 wajen business na haka kowanne.
Ina business. No, wasan matsa guri, ina da maganin na matsa guri.
Billahi lazi baki da abin da kike da shi saboda zunubi, look at you.
Wallahi ina da matsari, ina shaka haukace, ina da shaka haukace.
Kuturin uba. Ke dan Allah dan yi shi yana in iya kin kasa ki yayi ta shuri biki sai biki babban gora sai magogin ƙarfe turin iya sai mo duk kwando ba sa a ruwa ba ne ko an zuba sai dai ya tsiyaye wutsiyar raƙumi tai nesa da ƙasa na gaba yayi gaba da baya sai alkhairi, billahi lazi.
Ni ma fa jaruma ce fa, ba fa ke kaɗai ce jaruma ba.
Ke dan tsaya, a dan tsaya dan Allah yi min shiru in idas, yi min shiru in idar da abin da yake raina.
Oho, ni ma fa jaruma ce fa, celebrity ce ni ma.
Ni gidan iyaye na idan kika je inda aka haife ni ɗaki huɗu ne, kai kwa gabaki ɗan duk barikin da kai da hakan da kai da duk karuwar da kai har yanzu gidan ku ɗaki ɗaya ne, uwarka tana nan a ciki ta tsine miki a kaina ya fi so adadi saboda da haramcin da kika aikata min yar godin ki ji da wannan ma ya ta kashi tana nan tana yoyon tsutsa.
Oho.
Allah ya tsine miki albarka ƴan daudu.
Na ruwa wai yana zagin na gada. Ah, na ruwa to in ƙara sani.
Yan daudu masu haukan banza, ni ba ruwa da ɗan daudu ya ga mence take renin a gari kowa ya sanya. A wa nake gani yawa yar bodin?
Ɗan Lagos.
Sai ga kinan mai shari a yanzu ai kwa Lagos duniya.
A'a, daman kina nan kina duniya? Ƴan Lagos, kin ci Lagos, kin ci Laba, kin ci Agege.
Wallahi ina nan. Ya bakin ciki ya hasada. A ya hasada da bakin ciki.
A'a, kin ci Shagamu, kin ci kasuwar Ilori.
To kin ga yadda kika kare? Ki matso ga mota nan.
Na matso.
Yar iska. Ai ke ce mahasadiya, ni ba na bakin ciki da ke, billahi lazi wallahi ba.
A'a wallahi ki ba gani ina kafe mutane.
Ki kalli kugun
Tsaya, ki ba gani ina kafe mutane a social media ina zagin. Ni ma yi min ake yi, shi yasa nake yi. In ban yi haka ba ai ba zan ci gaba ba.
faɗa wa ƙeya ɗan kwali ya ba ki amsa sha ki ya gari kin ga yadda kika zo mai anya ba ki ci S ba kuwa ƴan bodin.
A'a. A'a wallahi ki dube ni tar lafiya ta kalau, wallahi garau nake. Har yau ina tashe kuma ina lokaci ba zan yi dukkan ba.
Anya ba ki ci. Yiri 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 ke ya ya tsafi duk ya cinye ki.
A'a, da me kika fi ni? Me za ki nuna mun? A'a, me za ki nuna mun?
Tallan ki up and down, look at you like up and down, komai ya kare ya tsiyaye.
A haka.
Ni malamai sun cinye. A suna ya ki dawowa.
Ewe, ewe, a haka nake da ka in ba da ruwa.
An yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka.
Ke.
Iskanci ba, me yasa ba za ta zo ta kama G-Fresh Al'amin ba, ta tabbatar da ta?
To ni ɗan jarida yanzu aka ce ka zo ka nuna ainihin me na yi ma a kama ni, baka san ma me zaka ce ba. Baka san ma me zaka ce ba. To da na yi promoting ɗinka, miyar gidanka ta gyaru. Da na ce a yi following ɗinka, a yi waye a yi waye saboda miyar gidanka ta gyaru. To yanzu ɗan jarida kutumar ubanka zan ci. Ni tsiyar dai ban iya zagi ba. Kai ɗan jarida ɗan kutumar ubanka, wai mutum nawa kake zagi? Ka zagi sarakuna, ka zagi malamai, ka zagi waye, ka zagi manyan mutane. Waye kama ka? Waye kama ka? A social media baka da aikin da ya wuce ka zagi mutane. Wannan ɗan jaridan waye baya zagi? Dan Allah jama'a ku rubuta ma comment section. Kullum sai ka ce ɗan jarida ka zo ka saka wani gashin baki, kai kawai kana hassada da ni. Ni ina kwana a guri mai kyau, na fi ka cin abinci mai kyau, ka gane? Na fi ka cin abinci mai kyau, na fi ka nutsuwa, na fi ka, ka gane, na fi ka kyalli. This is social media. Ka gane? Ɗaukakar ka in ba ka kai lokacin da zaka sha babbar miya ba, ka yi haƙuri lokacin ka zai yi. Amma ni ba ni da wani aibu. Ƴan Hizban an gaya ma ba san me suke ba ne? An gaya ma kawai ba san me suke ba ne? Listen, ɗan jarida, tun da ka fara TikTok, ni na alfahari. Kai baka ganin wai me nake yi? Ni da nake wa ainihin al'adar tamu da addinin namu ma yaƙi duk duniya. Ka san baƙin jinin da na yi yanzu akan social media akan yaƙi da matan da suke, yaran matanmu da suke bibbi suna neman iPhone 16? Kai ka san baƙin jinin da na yi? Wa nake wa wannan yaƙin? Ce ne mini jihar Kano, ce ne mini musulunci. Kai me ka taɓa yi? Kai me ka taɓa yi? Matanmu da yawa sun guji neman wannan iPhone 16 ɗin da zuwa hotel just because magana ta. Mutum nawa ka yi encouraging su yi aure? Mutum nawa ka yi wa aure? Mutum nawa ka buɗe live ka yi wa aure?
Kai ɗan jarida, ɗan ci kutumar ubanka ba. Kai minding business ɗinka. In mai magana wawa ne, majiyin magana ba wawa ba ne. Listen, okay? You should be very careful to me. Yau hasada ce wannan kawai kake mini, wahala ba. Ni ba ma a Kano nake living ba yanzu, a Abuja nake living. Haukan ka kawai kake yi. Amma still ni dan Kano ne, kuma zan ci gaba da yi wa daidai gwargwado. In na yi wasa, na yi dariya, ko na yi rawa, ko na yi waye, wataran nothing still the same. Yawwa, duk wani dan adam mai kuskure ne, ni ma ɗin ina kuskure. Ban ce maka bana kuskure ba, amma kai kana shigo da daƙiƙanci a cikin lamarin naka. Wancan lokacin na ce a taimake ka, kana zagin da kake wa mutu al'umma ya yi yawa. An gaya maka wanda kake zagin ba sa jin ciwo ne, ɗan shegiya, ɗan jarida. Aure da yawa, matan aure da yawa suna kawo ƙorafi cewar wai me isa ni a program ɗina na Soki Burutsu ba na magana akan mazan aure da suna da aure a gida suke zuwa suna bin mata a waje, suna ɗauko cututtuka, su mazan kenan, suna kawo wa mata har gida. Suna kawo wa mata har gida. Mace ta yi ƙoƙari ta kame kanta. Wannan magana nake muku har 'yan uwana mata ma, akwai wanda 'yan uwana ne ma, wasu 'yan uwana na jini suke kawo mun wannan korafin cewar dole in dinga magana akan wannan abubuwan, saboda maza masu aure a arewaci, a yaren Hausa, duk duniya, da 'yan Nijar, da 'yan ko'ina ma, da 'yan wanda suke America, da wanda suke Paris, duka dai ina magana akan Hausawa wanda suke jin Hausa, ba iya Hausawa, don duk wanda yake jin Hausa ni a wajena ko da Inyamuri ne kawai Bahaushe ne. So mata sun kawo wannan korafin cewar enough is enough. Ya kamata a ce, in the name of education and enlightening nake gaya muku wannan maganar cewar gaskiya cututtukan suna da mugun yawa. Cututtukan suna da mugun yawa saboda jikin mace yana ɓoye cuta. Jikin mace yana mugu mugun ɓoye cuta. Zaka ga mace luwai-luwai amma ba ta da lafiya. Da yawa suna nan, gaskiyar magana. Kuma su matan suna ɗaukar cututtukan su ne daga lesbian, most daga ɗan malele. Laifin mazan ne. Yauwa, shi yasa yanzu auren ma an mai da shi wani abin tsoro, abin tsoro. Saboda me? Saboda duk maza ne suke kamawa 'yan matan nan hotel. Ɗakin hotel, za ga mutum baya kwana a ɗakin hotel ɗin. Mu mun san, kun san, mun sani. Mazan ba sa kwana a ɗakin hotel saboda za su tafi gidan iyalinsu. Yauwa, za su tafi gidan iyalinsu. Mutum ya gyara matarsa mana. Mutum ya gyara matarsa, ya matarsa fresh up. Ka sayo matarka man shafawa na 70,000 ko na dubu. Irin mazan nan na guys, mutanen mu da suke kama hotel. Kaga an kama hotel ɗaki kawai, mutum ma yana da, kaga mutum ya kama ɗaki na sati ɗaya, mutum ya kama ɗaki na kwana 3, mutum ya kama kuma matar shi tana can da yara uku ko yara huɗu ko yara biyar. Dan Allah dan Annaba, kai ka gyara matarka mana. Ita wannan wacce za ka zo kai mata marken ta maka dankalin turawa, ku yi hudunku. Why not? Why don't you bring your wife? Why don't you walk around? Ni shi yasa da auren da zan, wallahi duk inda zan da matata zani. Kowace irin matata na aura, it doesn't matter where I get her from, da matata zan je. Wherever I'm heading to, I have to go there with my wife. That's what's up. Kawai ɗakin hotel ni da matana ne. Matarka ka gyara ta, ka gyara matarka, sai mata mai mai tsada, sai mata wadatacciyar madara ta ruwa da ta gari, sa mata sola irin wannan ta gidana, ka sha mamaki. Ka ga yadda matarka ko baka ce, ko ba ta da hanci, ko yaya take, ka ga yadda za ta yi kyau, ta yi luwai-luwai, ta yi diri. Ta yi diri nake gaya maka. Ku dinga yin sit up kai da matarka a gida, ku dinga yin joking, kuna wasa, kuna ko ƴaƴanku shida da kai da ƴaƴan naka da matar duka, ku dinga ku zama ƴan ƙananun mahaukata ma, ku dinga wasan ku. So that in a little time, you can be missing each other. After sallah, an yi sallah, an yi salati, a ci abinci, a wasa, a saka music, a rawa.